Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Maimunatu tsohuwar matar Ado Gwanja ta yi aure karo na uku cikin sirri. Maimunatu Kabir ɗan Auta, tsohuwar matar shahararren mawaƙi kuma jarumin barkwanci a Kano Ado Isa Gwanja, ta yi aure karo na uku a ranar Juma'a. Wata kyakkyawar majiya ta tabbatarwa da mujallar Fim labarin auren, wanda aka ɗaura a asirce a Kano a daidai lokacin da hankalin jama'a ya raja akan tarzoma da ake yi akan sarautar Kano. Majiyar bata faɗa mana sunan angon ba, domin Maimunatu ta ce ba za ta bayyana shi ba har sai lokacin da za ta yi bikin tarewa. Maimunatu na kiran kanta da Mistress A a cikin 'yan kwanakin nan a social media, wato kenan an ɗaura auren babu tarewa sai nan da wani lokacin. Mai bamu labarin ya ce Maimunatu ta burge ni domin bata tsaya ɓata lokaci ba, ta kuma yin aurenta. Ita dai Maimunatu aurenta da Gwanja ya mutu da saki uku ne a cikin shekarar 2021. Sun haifi 'ya guda ɗaya mai suna Asiya Balaraba, wadda aka haifa a ranar Asabar 17 ga watan Agusta shekarar 2019. Mujallar Fim ta rawaito cewa wannan auren da aka ɗaura jiya shine na uku da Maimuna ta yi, domin kuwa ta taɓa yin auren kisan wuta a Abuja bayan rabuwarsu da Gwanja. Ta yi matuƙar son ta koma uban 'yarta wato Ado Gwanja, shi kuma sai ya ƙi. An ce ya faɗa wa wasu makusantansa cewa shi da Maimunatu ba za su taɓa koma aure ba. Don haka ne ma aka ɗora masa aure da matarsa ta yanzu wato Maryam Zubairu Muhammad Faki a ranar 21 ga watan Yuli shekarar 2023 a Kano. Ganin ba zai maida ita ba ne ya saka Maimunatu ta yanke shawarar bara dai ta kama dashin a cewar majiyar mujallar fim. Maimunatu dai ta yi fice da sunan Munat ɗan Auta a social media, inda akai-akai takan wallafa hotuna da bidiyonta masu bayyana kyakkyawar surarta.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.